Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Da zai yiwu, da za ta iya bada koma menene don ta ga ta dawo da baya ya dawo ba ke kika aikata wannan abin ba. Zan je in same ta, amma fa ki fa sani ba fa lalle bane ba ta haƙura yanzu.
Na ji, amma dai ki jarraba.
Duni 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 duniya labari, duniya labari. Duniya labari, abinda kai shi za a yi ba, ko na muni ko kyakkyawa, duniya ba matabbata ba. Duniya labari, abin ciki labari, wanda ya iya Allahnsa ya wanke, duniya ba madawwama ba.
Kira nake da ki ɗau haƙuri, komai ya fara akwai sanadi. Wacce nake so gata nan da ita na sauya na yi madadi. Na sha faɗa miki da lokaci wanda zai zo na tanadi. Rayuwa mai lokaci ce,
wataran ba mu bane ba. Duniya labari, abin ciki labari, wanda ya iya Allahnsa ya wanke, duniya ba madawwama ba. Mace nake ko ido a buɗe, na ga zaɓen gano ba. Wai ƙawata ita ce take so, ni hakan ne ban gano ba. Faɗi in je, kin ji ƙawata, dan kwani ban tabbatar ba. Wanga lamari ne da ya faru, je nake yi ba ni bace ba. Wanga angon nawa ne, je kiki nemo na kikewa. Ni na ya dace da masoyi, na bashi dukkanin dama. Ya zama ango ni kwa amarya, za mu tare ɗakin girma. Na yi dalla-dalla kenan, karki ce baki gane ba. Duniya labari, abin da kai shi za a yi ma, ko na muni ko kyakkyawa, duniya ba matabbata ba.
Zo mu zauna, zo mu saba, ke amarya ta ce. Ki san da ni, ki kula da ni, ki san da cewa ni Komai ya faru ki zan faɗa min, ba wai ya zama kin riƙe ni ba.
Abin ciki Duniya.
Ni da ke in an duba ba za a ce ba mu dace ba.
Yar uwata kin ci amanata, na barki da Allah. Yar uwata ki daina zargin nan, haɗi ne daga Allah. Duniya labari, mata magani da yardar Allah.
Mai tawakkali na dacewa, mai san annabi ne a gaba.
Hello Faruk, ka zo ka ɗauke ni mu tafi. Kawai ka zo, in ka zo za ka ji komai. Ina Tarauni, kwanan kasuwa. Da ka shigo ka kira ni, in ya so zan ƙara so. Sai ka zo. Bari in je in shirya kafin in zo.
Wallahi Zainabu, ina jin kunyar wannan al'amari. Ban taɓa riskar wani abu da ya ɓata min rai ba irin wannan ba. Kuma ban taɓa jin haushin wani mahaluki a duniya irin 'yata Zahra'u ba.
Wallahi har ga Allah na san baki san haka zai kasance ba.
Da kin sani ba za ki taɓa bari ya faru ba. Game da Zara'u kuwa, ki batta. Ba za ta taɓa auren Faruku banda ba ƙaddara shi ne mijinta ba. Ki ɗauka duk shirye-shiryen nan da muka yi namu ne kawai. Wannan shiri na Allah ne. Ta haka mai haƙuri. Ba komai.
Wallahi duk da Zara'u yayata ce, na tsane ta akan wannan al'amarin.
Kar ki tsane ta. Hannunka baya riɓewa ka yanke kayar.
Bari da in har Zara'u za ta iya auren saurayin Maryam, to wallahi za ta iya auren saurayina nima. Saboda tuni muka daɗe ɗaukar Maryam tamkar ɗaya daga cikin yaran gidan nan. Amma duk da haka sai da Zara'u ta ci amanarta. Maryam, don Allah ki yi haƙuri. Duk da saboda Zara'u muka san ki, don Allah kar ki watsar da mu akan wannan al'amarin. Ki sani in ki rasa ƙawa a gidanmu, kina da ƙanwa da kuma uwa.
Amina kenan. Ba zan kalle ku da laifi ko guda ɗaya ba. Kuma ba ku so aka yi ba. Don haka ba zan rabu da ku ba har abada.
Mun ji daɗi sosai. Mun gode. Bari in je in kwanta. Sai da safen ku.
Sai da safe.
Duniya labari, abin da kai shi za a yi ma, ko da muni ko kyakkyawa, duniya ba mai
So na gaskiya, kawan fatalwa yake. Kowa yana maganansa, amma babu wanda yake ganinsa. Wa zai yi tsammanin Faruk zai rabu da ni? Faruk, ka koya min sanka. Me yasa baka koya min yadda zan yi ba idan ka rabu da ni?
Ba sai ya koya miki ba. Barinsa za ki kema. Yana daga cikin kyautatawa kai mutum ya koyan da zai rabu da wanda ya rabu da shi.
Ba za ki taɓa fahimtar mutumin da ya rabu da kai, kai ba za ka iya rabuwa da shi ba.
Za ki iya rabuwa da shi, Maryam. Kin san me yasa na neman izinin kwana a nan?
A'a.
Saboda in gaya miki. Bayan da na dawo daga Hadeja, na je ofishin Faruku domin ki.
Domin ni?
Ina roƙonka, don Allah ka rabu da Maryam.
Me yasa kika ce haka?
Maryam yarinya ce mai kirki kuma marainiya. Bai kamata ta shiga halin da Hafsat ta shiga ba.
Bai kamata ki damu da halin da za ta shiga ba. Kamata ki damu da halin da ke ciki. Idan har kika buɗe bakinki kika furta wata magana da ta shafe ni, ina tabbata miki da cewa sunan ki gawa. Wallahi tallahi sai na kashe ki.
Na sani, ai ba sabon abu ba ne a wajenka. Don Allah kar ka cutar da Maryam. Yarinyar nan marainiya ce.
Babana maraya ne. Amma wannan bai sa kan da ta ji tausayinsa ba. Wallahi idan kika buɗe bakinki kika gaya wa Maryam wani abu, zan ga alamun canji a gurinta. Idan kuma ta canja, kin ga wannan? Da ita zan kashe ki. Kin ji? Da ita zan kashe ki. Get out of my office! Get out!
Da gaske?
Wallahi da gaske.
To me yasa yake roƙon shi ya rabu da ni?
Saboda na san shi. Na ji labarinsa mai muni a bakin matarsa da ke Kaduna.
Faruk yana da mata?
Au, baki sani ba? Har da 'ya'ya biyu makwa. Lokacin da nake ba da wasa ƙwaƙwalwa gurin Fati ɗinku, baki ji na yi maganar wani magidanci ba ya zo daga Kaduna? Ai da shi nake. Shi ne bayan da muka dawo ya mun waya ya ce idan ina so in ci gaba da rayuwata in yi nisa da shi da harkokinsa. Ni ban san ina samu lambata ba.
Ina ga lokacin da muka dawo na shiga gida in ɗebi musu ruwan alwala. Sai ya ce mu ga wayanki, to ina ga na tabbas a nan ya ɗauki nan banki.
Haka ne ma. Wallahi yana da mata. Kuma matarsa ita ce matar da tafi kowace mace shan wahalar zaman aure a duniya.
Eh, me yasa tuntuni baki gaya min wannan ba?
Saboda ina tsoronsa, da ya ce zai kashe ni ya kashe ki, kin ɗauka barazana ne? Zai iya aikata abin da ya fi haka. Yanzu ma zan faɗa miki ne saboda ya riga ya barki.
Don Allah faɗa min, Farida.
Yanzu kuwa.
Bayan da na gama sakandare, sai da na yi shekara ɗaya a zaune a gida kafin in ci gaba da karatu. Watanni 6 a cikin shekarar na yi su ne a hannun kakata da ke Kaduna, a Bakori Road. Ranar da na je Kaduna, a ranar na fara sanin Hafsat.
Yawwa, alhamdulillah, Allah ya sa kin zo Farida. Dan Allah aikanki zan yi. Kin ji ko nan maƙotanmu. Dama yaro na baya na. Kin ji ko? Abinci zaki miƙa wa wannan maƙociyata.
Haba Hajiya. Daga zuwa na gari ko awa 2 ban yi ba sai a fara aiki na, ina na sani a gari.
Ai ba da nisa ba ne daga ƙofar gidan nan sai shi. To tun daga ke kuma ainihin alhamdulillah ungo ki miƙa mata daga wannan ƙofar gidan sai nan.
Me zan yi a gidan?
Miƙa mata abincin nan zaki. Ki ce in ji ni. Yawwa, yawwa, yawwa.
Da.
Allah ya miki albarka.
Ajiye min nawa.
Ki ce ina gaishe ta. To haba. A'a. Don kin zo kuma ai Allah ya taimake ni ma kin zo ban je da kaina ba.
Duniya labari, duniya labari,
Alaikum.
duniya labari, duniya labari.
Wa alaikum assalam.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Gashi in ji Hajiya. To, sai an jima.
Ki ce mata na gode.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salamu. Kin dawo?
Na dawo, Hajiya, na dawo.
Wanda zuwa.
Ayyo Allah.
Eh, sannu. Kin same ta?
Na same ta.
To madalla.
Ta ce in gaishe ki.
Ina ansawa.
Kuma ta ce ta gode.
Ina ansawa.
Kai. Hajiya, gaskiya matan nan da na je gidanta ba ta da tsafta.
Na'am.
Kin ga gidan yadda yake? Kacce-kacce kuwa. Haka ma ita kanta.
Yarinya ba ita ce ba ta da tsafta ba, ba ta da kayan aikin tsafta.
Ban gane ba. Ba tana da miji ba?
Eh, miji, wannan miji irin wannan miji Allah tsine mishi albarka. Mutumin da zai bar yarinyan nan daga ita sai dawa ita tashi tafi Kano. Yi wata 3 ba tare da ya waiwayo ba. Ai waiwayoyin shi wahala ce. Duka, tsangwama, zagi, kai cin mutunci ba irin wanda babu. Ga ta kuma yarinyan tsoronsa take kamar mala'ika mai ɗaukar rai.
Kuma Hajiya baki taɓa samun sa kika yi masa nasiha ba?
Ai na so haka, amma in na ce mata zan mashi nasiha sai ta ce ahir in dai dan ita ne to lalle zan daɗa ƙara mata wahalan da za ta sha fiye da da. Da zagin da duka sai yarin ɓanya. Bari ke dai a yi sha'ani.
Tausayin Hafsat ya kama ni. Daga ranar na mai da ita ƙawata. Kullum ina gidanta. Kuɗina kullum a kanta suke mutuwa. Ranar ma a cikin kayana sai na ɗauka kala biyu na kai mata. Gashi.
A'a, ba su kawai na gode.
Ya za ki ce haka? Bayan kuwa kina da buƙatar su, don Allah karɓi.
Idan na karɓa ma ban da ikon sakawa ko ajiye su a gidan nan. Don haka na gode da kulawanki.
Saboda me baki da damar ki saka?
Ba za ki so ki sani ba. Na gode, ki haƙuri.
In gaya maki Farida, da kin yi shawara da ni gaskiya da ba ki kai mata wannan kayan ba. Ke kina ganin kin yi alheri. To nan na ɗinka mata atamfa. Na kai mata, ai atamfan nan yayyaga shi aka yi ta sha dukan tsiya.
Cewa ike kin ɗau asirin gidana, kin tona asirin gidana a waje. Wato kin nuna masa bana maki. Hai duka zagi tsangwama. In gaya maki abin arziki ya zama tsiya.
Subhanallah, Allah ya kawo mata sauƙi.
Amin.
Shekara ɗaya da aure sai Khadija ta haifi ɗa namiji. Burin Abubakar na tsawon lokaci ya samu cika. Kin ji ƙarshen wannan labarin kenan.
Na shekaran jiya ya fi daɗi.
Ko? Hafsat, ya kamata a madadin labarin da nake karanta miki kullum, ne maki bani labarinki.
To ni kuma da labari zan baki. Ni ba karatu ne ba, balle in ɗauko littafi in karanta in baki labari.
Labarinki nake son ki bani, Hafsat.
Me kike son sani game da ni?
So nake na sani ya aka kika aure Umar. Me yasa Umar ya mai da ke shara? Me yasa kina zaune da shi da duk da azabar da yake gana miki? Baki da kowa ne da ba za ki koma gurin su ba?
Umar ɗan uwana ne. Aurenmu da shi auren dangi aka mana. Duk da bana son sa, bana so kowa ya sani. Mahaifiyarsa, baban shi aure wata mace, ta mallake shi ta hanyar asiri, sai yadda ta ce da shi zai yi. Haka kuma Umaru, ta hana shi sakat a gidan nan. Sanda ta bari ta lashe ubansa tas, ta raba shi da komen shi, komai ta tattara ta kai garinsu, sai ta dawo ta ce ya sake ta, sai ya sake ta. Da ya sake ta, sai ya kwanta jinya, daga jinya sai ya mutu. Wannan shi yasa Umaru ya samu matsala a kwakwalwarsa, yana ta yin abu ba daidai ba. Sai babana yana zaton cewa watakila wannan damuwan ne ya sa shi haka. Idan aka mishi aure, kila ya daidaita. Sai aka aura masa wata yarinya, suka tafi wajen da yake cirani. Bayan aurensu da shekara 1 da wata 3, yarinyar sai ta tafi gidansu. Ta ce akan kullum yana gana mata azaba. Sai iyayenta suka ce ba za ta koma ba, a sake ta. Sai ya sake ta. Sai ran mahaifina ya ɓaci. Ya ce ai shi ma yana da yarinya. Sai ya ɗauke ni aka ɗaura masa. Lokacin da ya fito birni cirani, tare ya taho da ni, ni kuma ƙarshen bari na gidanmu kenan. Watanmu na farko da zuwa Sokoto, sai ya samu aikin gadi a gidan wani shahararren mai kuɗi wanda ake kiran shi Alhaji Tanko Mai Harama. Shi ya ba mu bes kwatansa muka zauna a ciki. Umaru.
Ke, ba zan baki koko a cikin kuɗin nan ba.
Dama ba wai wani abin na ce ka bani ba. Kawai abin da yake ɗaure min kaina game da wannan mutumin.
Kamar ya fa?
Ka duba irin wannan tankame min gidan. Amma kwana ɗaya yake a cikinsa duk wata. Duk ƙarshen wata ya zo ya kwana ɗaya, ya baka albashinka, ya juya ya tafiyarsa. Amma ka taɓa tunanin ko me sana'an Alhaji Tanko? Kuma me yake a kwana ɗaya da yake zuwa gidan nan duk wata? Kadda fa kana gadin gidan yankan.
Ah, Ali? Barka da zuwa, kai ne tafi?
Wallahi. Dama na zo ne na sanar da kai za mu tafi gida saboda an yi rasuwa.
Wayar su?
Talatu ce ta rasu, tsohuwar matarka.
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Talatu ta rasu?
Talatu ce ta rasu.
Dan ba ta da lafiya ne?
Lafiyar ta kalau. Ta je gona ne aka ga ta daɗe bata dawo ba, shine aka tafi don a duba ta. Aka je aka tara an mata yankan rago.
Yankan rago? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya ji kanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wata rana da daddare ina zaune a cikin ɗakinmu, sai Umaru ya ɓalla ƙofa ya fita ta ƙofan baya. Nan ba da jimawa ba sai gashi ya shigo da kuɗi a jikin rigarsa, sai ya shiga ɗayan ɗakin. Babu komai a cikin ɗakin sai kuɗi a ciki a ciki, kamar a ciki ake buga su. Washe gari sai ya taho Kaduna, ya zo ya kwana ɗaya Kaduna, sai ya dawo. Da ya dawo ya yi kwana ɗaya, sai tattara kuɗaɗen gaba ɗaya, sai cika buhu biyu da su, sai je ɗau shatan taxi. Muka tattara komanmu muka dawo nan Kaduna. Muna nan muna zaman lafiya, sai abin ya juya yadda muke a yanzu. A farko sai na tambaye shi dalili, bai ce komai ba. Don Allah Umaru, ina roƙonka da ka gaya min abin da na muka katsane ni haka.
Ke Hafsa, ina so ki san cewa ni fa ba na yi aure ba ne saboda abin da yake sa maza yin aure. Ni na yi aure ne saboda in rama abin da Kande ta yi wa mahaifina. Lokacin da ya aure ta, shekara ɗaya tak suka yi yana cikin jin daɗi. Daga nan ta riƙa azabtar da shi, azabtuwar da ita ta yi sanadin ƙarshen rayuwarsa. Saboda haka ni ma na yanke hukunci, duk matar da na aura a shekarar farko za ta wala, za ta yi abin da ranta yake so, amma daga nan azaba za ta riƙa sha har ƙarshen rayuwarta.
Yanzu Umaru sai ka hukunta ni da laifin da Kande ta yi? Alhali ni ba Kande ba ce.
Ki gaya min magana banza. Duk mace ɗaya take da Kande, saboda burinku a kullum ku mallake mijinku, ku riƙa juya shi yadda kuke so. Saboda haka duk ɗaya kuke.
Ni ba ni da burin mallake mijina.
Rufin baki mutuniyar banza. In kina tunanin cewa za ki samu sauƙi tare da wannan zuciyar, to ki fi dare domin babu.
To tun da haka ne, ka sake ni in tafi gidanmu.
Ko? Ba zan sake ki ba. Haka za ki zauna. In kuma kika yi yunƙurin barin gidan nan, wallahi sai kin yi da na sani, sai kin rasa ranki. Kuskuren da Talatu ta yi kenan, ta rasa ranta. Kin ga wannan? Kin ga wannan? To da wannan na kashe ta. Abin da baki sani ba kin da hannuna na kashe ta. Kuma ke kanki idan kika nemi ki gudu, wallahi sai na kashe ki. Kuma babu wanda zai hana ni kashe ki. In ina son kashe ki. Ki san wannan.
Wannan shine abin da ya katange ni a gidan Umaru.
To amma ya za a tuhumi wata mace da laifin da wata wacce daban ta aikata?
Na gaya miki na da taɓin hankali. Da zarar ran shi ya ɓaci, babu maraban shi da mahaukacin kare.
Amma me zai sa ba za ki sanar da 'yan sanda ba? Da wannan dalilin za a iya kama shi. Ke kuma hakan shine zai zama miki sanadiyar kuɓucewa daga hannunsa.
Farida, wata hujja zan gabatar a yadda lalle shi ne ya kashe Talatu? Ba ni na gani da idona ba, shi ya faɗa min da bakin shi. Idan ya karyata kuma shi kenan. Kin san cewa yana da kuɗi a hannunsa. Ni da ke mun sani duk wani mai kuɗi a ƙasar nan yana iya ya tsallake kowane irin tarko da gaskiya ta yi masa. Don haka idan kina son samun sauƙi, ki sa ni a addu'a. In Allah ya yarda, Allah zai yaye mu. Wa alaikum salam.
Ce wannan?
Jikan Hajiya ce.
Ke. Tashi. Tashi na shi. Ban ja miki kunne. Ban ja miki kunne ba. Ban ga miki saki kaunce da wata duniyar nan ba. Eh? Ban ga miki ba. Eh? Ban ga miki ba.
Allah sarki. Yanzu haka tana cikin wannan halin.
Wallahi, kuma na ci wa kaina alwashin sai na fitar da ita daga hannunsa.
Idan haka al'amarin yake, wani hanya zaki bi? Kuskure ɗaya zaki, ki jefa ku cikin haɗari da ke da ita.
Na sani, amma ina neman hanyar da ta dace, kuma insha Allahu zan samu.
Allah na gode maka, ki ce na tsallake rijiya da baya.
Ƙwarai kuwa, hankalina ya kwanta da naga ƙarshen alaƙarki da Faruk ya zama haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zahra'u tana cikin hatsari.
Ƙwarai kuwa, haɗarin fiye da duk yadda kike zato.
Amma alaikum salam. Lafiya lau. Na kwana. Lafiya lau.
Ina Umma take?
Tana kicin. Amma yanzu za ta zo. Kinga kafin ta zo, ina so in gaya miki magana. Ki fahimta, har ga Allah, Hajiya Hauwa bata ji daɗin abin da ya faru ba. Duk wannan abu da kika ga ya faru, kar ki zargi kowa, ki zargi Zara'u ita kaɗai. Kar wannan abu ya zo ya shafi wani. Kin ji ko?
Umma, ba zan yi haka ba. Kuma a yanzu ma na ji labarin Faruk wanda ya fita daga raina kwata-kwata. A halin yanzu godiya nake wa Allah da Allah ya kaddara hakan ya kasance.
Alhamdulillahi, dama an ce wani hanin ga Allah baiwa ce. Kin ga zaman nan da na yi? Tunanin nan da nake? Wallahi tunaninki nake yi akan irin abin da ya same ki, ban san yadda rayuwarki za ta kasance ba.
Assalamu alaikum.
Na kwana.
Ina kwanan ku?
Na kwana. Ina gajiya. Uyo Allah.
Maryam, ina ƙara baki haƙuri akan abin da ya faru. Na san zuciyarki babu daɗi. Kuma duk yadda zan yi in ga na lalata wannan auren, sai na bi. Saboda ba za su zauna cikin farin ciki ba, ke kuma su jefa ki cikin baƙin ciki ba.
Umma, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Ina son ki san cewa ni na haƙura har ga Allah. Game da maganar lalata aurensu, ki ƙyale su kawai. Allah ne ya ƙaddara Faruk ne mijin Zahra'u, ba mijina ba ne.
Maryam, ai tun da na ce sai na lalata wannan auren, sai na lalata. Ki tashi ku je ga Amina can, na sa ta kai muku abin karyawa cikin ɗakin ku, ku je ku karya.
To.
Faruk, wai dole sai ka razana da Zara'u? Ka rabu da ita mana tunda abin ya zama haka.
Ai ko da ina da niyyar rabuwa da ita, tunda haka ta faru, to ya zama lallai dole in kasance tare da ita. Musamman yanzu da mahaifiyarta ta ƙi ta, to yanzu na fi buƙatar ta.
Me ma'anar hakan?
Ba lallai ba ne ka gane ma'anar hakan. Amma ni dai abin da na sani shine gaskiya ina murna da faruwa hakan. Kamar yadda nake murna saboda azabar da Maryam take ciki sakamakon rashi na.
Ban gane ba.
Daɗi kake ji? Maryam tana ɗanɗana raɗaɗin rashinka bayan duk da irin soyayyar da kuka yi a baya?
Abubakar, soyayya ƙarya ce. Idan ka ga mace tana sunkuye da kai, tana bin ka sau da ƙafa, to wani abu take nema. Tana samu tana aikata wannan abin, sai ka ji kamar ka ɗauki bindiga ka harbe duk matan da ke duniya. Kai, mace fa yadda ka san maciji haka take. Jikinta kyakkyawa amma dafinta mummuna. Ni kuma a wajen mace, yadda ka san mai wasa da maciji haka nake.
Ka daina bayyana mace a haka. Duk da kurakuran da ke wajensu, amma sun fi maza tausayi.
Tausayi? Wa ya gaya ma cewa mace na da tausayi? In kana neman shari, annoba da bala'i, in ka samu mace ka gama. Kai, bari in gaya ma wani abu ɗaya. Duk gidan da kaga an zauna lafiya, to babu mace. Wanda bai fahimci haka ba kuma sakare ne. Ni ba da kake gani na ko? Inda za a tara min matan da ke duniya gaba ɗaya, zan iya tattara su guri ɗaya, in yanka su gunduwa gunduwa, in ƙona su su zama toka, kowa ya huta.
Farida, kina ganin ba za mu gaya wa Zahra'u illan Faruk kuwa? Da gudun kar ta faɗa halin da matarsa take ciki a yanzu.
Yanzu ke har kina gujewa Zahra'u shiga wani hali? Akwai wadda mace cancanta ta shiga cikin bala'in Faruku fiye da ita? Ta yi miki wannan cin amanar, amma har ke ki ringa tunanin halin da za ta shiga.
Ai ba ka biye na mutum. Kafin babana ya rasu, ya ce min duk wanda ya min sharri to in saka masa da alkhairi, haka kuma duk wanda ya min laifi in yafe masa.
Ya kamata ki sani cewa babu abin da za ki gaya wa Zahra'u game da Faruku ta yarda. Za ta ɗauka kawai da kina so ki ƙwace Faruku ɗin ne, don haka ba za ta rabu da shi ba.
Idan ma bata rabu da shi ba, ai mun fita daga hakinta. Kin ga lokacin da za ta gane abin da muke ce mata, za ta tunani mun so mu kuɓutar da ita.
Ba a nan matsalar take ba. Idan muka gaya mata komai, da wuya ba ta gaya masa ba. Shi ko yana jin haka ya san ni ce. Kin ga kenan zan shiga cikin matsala.
Ni kuma ba na tsoron Faruk kamar yadda yake tsoronsa. Allah kaɗai nake tsoro.
Saboda farinsa kika sani, baki san baƙinsa ba ne. Ni da in kina ƙauna ta kadda ke wani abu akan Zahra'u. Tun da kin yarda Allah bai kaddara aurenku da Faruku ba, ya kaddara da Zahra'u. To ki yarda Allah irin mijin da ya niyyar bata kenan. Tunda dai ya fi kowa sanin Faruku. Anti san da zuwa.
Yawa sani Amina.
Ina kwana? Tashi lafiya.
Lafiya lau, ina gajiya. Makaranta zaki?
Eh, wanzan tafi makaranta.
Ok, ina Umma?
Kuma na fara.
Ok. To, sai kin dawo.
To sai na dawo.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Sannu Umma.
Yawwa.
Umma, ina yini?
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Lafiya ne.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Umma. Dama wannan zuwa na yi ne akan Zara'u. Jiya a gidana ta kwana. Ta zo ta roƙe ni akan ciwon baki haƙuri. Akan abin da ta aikata. Ta gane ta yi kuskure.
Ke dakata Hafsatu. In dai akan Zara'u kika zo, to ki adana kalmominki. Zara'u idan har tana so mu shirya da ita, sai dai ta rabu da wannan yaron.
Umma, hannunka ba zai taɓa riɓewa ka yanke ka yar ba. Ki haƙuri, ki ƙyale ta ta koma gidanta.
Wannan sharaɗin da na gindaya shi kaɗai ne zai daidaita tsakanina da Zara'u. Idan ku ba haka ba, babu ruwana da aurenta, da ko cokalina ba zan kai mata ba.
Kuma dan Allah, dan Allah ki haƙuri Umma. Na gaya miki dama ran Umma ya ɓaci, dan kina son ku daidaita da ita, ki rabu da wannan mutumin.
Idan na rabu da Faruk yanzu, zan yi nadama wata rana. Na san Umma tana cikin fushi yanzu, amma za ta huce wata rana. Kuma za ta gane ni da Faruk haɗin Allah ne.
A yanda na san Umma ba za ta kuma baya akan maganarta ba. Zaman lafiya shine kawai ki bi yanda ta ce.
Zaman lafiya ta a yanzu shine kasancewa da Faruk. Kin min ƙoƙari, anti. Ki bani na ƙarasa daga nan. Hello Faruk, ka zo ka ɗauke ni mu tafi. Kawai ka zo, in ka zo za ka ji komai. Ina Tarauni, kwanan kasuwa. Da ka shigo ka kira ni, in ya so zan ƙaraso. Sai ka zo. Bari in je in shirya kafin ya zo. Ina tsammanin ni ce amarya ta farko da na fara zuwa gidana a haka.
Ko ma dai a ya kika zo. Ai gashi nan ki zo ko? Kuma bai kamata ne ya zama matsalar ki ba. Kin san ko da mutum 1000 ne suka rako amarya gidan mijinta, da ƙarshe ne za su bar ta da ita sai ango. Saboda haka abin da ya kamata yanzu shine mu riƙa gode wa Allah tun da burin mu ya cika. Abin da kika shirya ya yiwu. Bismillah, zauna.
Na san babu damuwa. Komai zai dawo kamar ba a yi ba.
Na miki alƙawari. Zan mai miki gurbin duk wani da kika rasa sakamakon aure da kika yi.
Na gode. Na san ban yi kuskuren sadaukar da duk abin da ya faru ba na zaɓe ka.
Haka ne. Biki kuskure ba. Hakikanin gaskiya biki ba.
Duniya labari, duniya labari.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hafsat.
Farida, sanda zuwa.
Sannu Hafsat.
Ana fitar da rai akan ganinki.
Baki mini adalci ba da kika fidda rai da sake gani na. Kin sa a ranki kenan zan manta da ke na je na ci gaba da harkokin gabana ko? Ai ba zan iya jin daɗin rayuwa ba matuƙar ina tunanin ki a cikin halin da kike ciki. Ba abin da na sa a gabana irin in ga na taimake ki kin kauce daga hannun Faruk.
Duk yadda kike son yin haka, ki sani wannan wani abu ne wanda ya riga da ya fi ƙarfin iyawanki. Amma ba zan gushe ba. Ina tunanin yadda aka san ina cikin wannan halin.
Ba za ki zauna har abada a cikin wannan halin ba, Hafsat. Makasudin zuwa na wannan karin danke ne. Don in shaida miki na shirya duk yanda zan yi in kuɓutar da ke daga hannun Faruk. Don haka ki shirya za ki gudu.
Ko na gudu, na gudu a banza ne Farida. Duk inda nake sai ya sani kuma zai kashe ni.
Zai nemo ki ne idan kika gudu zuwa wani gurin da yake tsammanin ki. Amma idan kika gudu kamar Maiduguri har abada ba zai same ki ba. Ina son ki sani sauran sati 2 za a ɗora min aure. Mijina babban mutum ne a Maiduguri. Ana gobe za a kai ni gidana, zan turo mota ta ɗauke ki da 'ya'yanki, zai tafi da ku Maiduguri. Kin ga kin tsira wa Faruku har abada.
Ba lalle ba ne, za mu iya yin aron gama da shi wata rana. Ki bar maganan guduwa, ba zan iya ba. Duk inda nake sai ya ganni.
Ko zai watsar da nasa ko mai shiga duniya neman ki ba zai iya samun ki a gidana ba. Ki daina kallon Faruku da ikon da ya fi ƙarfinsa.
Ba na son ki saka damuwarki a cikin damuwata. Duk abin da zai same ni kar ya shafe ki.
Na saka rayuwata cikin taki ne don ina da tabbacin tsira. Da zarar kika riga ka shiga gidana shikenan.
Gidana ya fi ƙarfin Faruku ya shiga, ko da ma ya san kina ciki.
To menene makomar auren da yake kaina?
Kawai hanyar warwarewa shine yanzu da abin da nake buƙata shine ki amince min dan ki taya ni guduwa. Ni kuma na yi miki alƙawarin tsira ne har abada.
Ba matsala. Zan iya bin ki, Farida. Mai yiwuwa ba daga mu ba ne, daga Allah ne. Allah kai mu lokacin.
Amin, haka nake so. Mu bar wannan magana ta zama sirri tsakaninmu. Ni ma ko Hajiya ba zan gaya ba. Kin ji? Ni yanzu ina sauri zan tafi. Amma dan Allah ki ci gaba da kula da yaranki. Kar ki nuna ma Faruku wani abu. Insha Allah. Zan tafi.
Zara'u. Ki fito mu tafi mana, Zara'u.
Gani nan zuwa. Ko so kake in gudu ne?
To in kika gudun ma ai ba laifi ba ne ko?
Haka kace? Gaskiya ka bari in huta.
Ki huta ko dai ki bata mana lokaci.
Ba za ka gane ba, tunda ba a jikinka cikin yake ba.
Ke ma kuma ba za ki gane ba, saboda baki san matsalar da lalaci yake jawo mai ciki ba.
Sha'anin shekara ta kusa cika, zan karatu da kowace mace zan yi ƙawarki ma tana tare da kin ci amana, ba za ki samu dama ta yi za a maka za ki ci. Kowace mace
Tunanin me kake yi?
Tunani nake ko MB za ki haifa.
Duk na kashe su. Sannan kuma na kashe ki.
Kamar ka san su nake fata nima.
Tashi muje, tashi muje, muje.
Bai fa kamata a ce muna nan a zaune ba. Ya kamata a ce mun tashi mun tafi gurin Ashoban nan.
Ke Nuratu, kin fiye buga hankali. Ai sai a ce ke ce amaryar ko ni ma hankali na a kwance ki amma na ki kwanciya. Me haka?
Kin ji 'yar duniya. Duk wannan fafutukan da muke amma ni ma yake ki wulaƙanta mu, to wallahi sai in fasa zuwa wajen Ashuba.
Ke da kin san abin da nake jira ma amma za ki ce haka. Dan halaka shi nan ma. Salamu alaikum. Ka zo? To ga nan fitowa. Bari in kira gogon na yake, Maryam.
Gogon Zahra'u dai.
Kawai ji da shi.
Ina ganin idan har cinikin nan ya faɗa, to ina ga baka taɓa yin ciniki mai ribarsa ba.
Kuma ina ganin alamar cewa zai faɗa ki. Hello? Wace ce take magana?
Magidancin da ya zo daga Kaduna ne.
Oh, kina nan?
Ina nan wallahi.
Za ki ci gaba da kasancewa haka muddin za ki fita daga harkokina.
Na sani. Dan Allah ina so in yi magana da Zahra'u ne. Na kira wayarta ta ki shiga.
Hash. Gashi bana gida yanzu. Kuma nan da minti 5 zan wuce Kaduna, zan je in ga yar aikin gidana.
Isaku.
Na?
Sanda zuwa.
Sannun ku da fitowa.
Isaku, ka san Kaduna sosai?
Ba zan ce dai sosai ba gaskiya.
Za ka iya kai kanka anguwan Bakori?
Kwarai kuwa.
Kana shiga Bakori sai kai fakin. Ka waya kan sa maka lambarsa shi ma. Sunansa Ismail. Zan tura masa da lambarka.
Zai kira ka. Akwai matar da zaka ɗauko da 'ya'yanta ka taho da suna.
Ok, shikenan an gama.
Ba a gama ba Isaku. Ina buƙatar kai saurin da baka taɓa yin irinsa ba. Idan baka isa Kaduna da wuri ba, akwai mummunan abin da zai faru da wannan matar da zaka ɗauko ka taho da su. Dan Allah kai sauri.
Ba damuwa, kar ki damu wallahi, ba wani matsala.
Dan Allah ka sanar da ni duk abubuwan da suke faruwa akan hanya. Kai sauri dan Allah Isaku.
Ba damuwa.
Ka je.
Amma dai an gama ne? Amma gaskiya wa'annan mutanen basu da mutunci. Don Allah ku buɗe musu wuta. Don Allah ki zauna. Duk abin da Allah ya kaddara, dama haka zai faru.
Shi yasa ba zan iya zama ba, dan ban san me Allah ya kaddara ba. Isaku ya aka yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zuwa, bari zan kira ka. Tayarsa ce ta yi faci daidai Zaria. Yanzu yana ƙoƙarin kuncewa ya saka sifiya. Bari ina zuwa. Hello Faruk. Dan Allah ka yi haƙuri. Na kasa samun Zahra'u ne kuma yau ake aure na, ina so in gaya mata. La ilaha illallah.
Me faru?
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Me faru?
Eh, Faruk ya wuce Zaria. Shikenan.
Yanzu me abin yi?
Ni ban san me abun yi ba, ni ban san me zan yi ba, ni gaba ki ɗaya kaina ya kulle, ban san me zan yi ba.
Assalamu alaikum. Hafsatu! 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 Hafsatu!
Gashi na aro mota na ɗauko su. A ina zan gan shi a Zariyan? Ok.
Assalamu alaikum. Ya barka dai.
Sannu da dawowa.
Ya barka dai. Abdallah, mata ta fita, ban san ko kaga fitar ta ba.
Eh, na ga fitarta da yara. Ƙaramar ce.
Oyoyo, sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Sannu da zuwa, sannu da zuwa. A'a. Sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Waldan Isyaku. Hafsat, kin ga abin da nake gaya miki ko?
Wallahi na gani. Ni ba abin da zan iya cewa illa in ce na gode, Allah ya saka da alheri.
Ba komi. Gashi Isyaku, ku sha mai, ku ci abinci a hanya.
To shikenan.
Hafsat, ku tafi kawai, duk wata magana sai na zo. Ku yi sauri ku wuce. Allah ya kiyaye. Za mu yi waya. Ya Zara? Ga su nan sun taho. To, godiya nake yi.
Yaya?
Kamar ya? Kwanciya zan yi.
Daga yanzu za ki kwanta, ki riƙa zuwa ɗakin ki kwanta.
Saboda me?
Saboda ɗakina ne, ko ban da iko.
Ɗakinka ne, ni kuma matarka ce.
Za ki fita daga ɗakin nan ko ba za ki fita ba?
Ta ya za a yi fita daga ɗakin mijina?
Za ki fita daga ɗakin ko ba za ki fita ba? A ba za ki fita ba? Shi kenan. Shi marasa kunya ƙarya ciki.
Hello? Ka fita ne? Amma kuma baka yi breakfast ba. Shikenan. Tuntuni na yi maka magana abinci ya kare, amma kuma baka ci min komai ba. Bai zo ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wani hajiya, na kwana.
Lafiya?
Da lafiya. Alhaji ne ce aka wannan. Na abashi a nan ko? Sai an jima.
Dawa.
Karfe nawa yanzu dan Allah? Ya za ka riƙa zama a waje har zuwa wannan lokacin, alhali kuma da sassafe ka bar gidan nan? Me na yi maka? Na tambaye ka kuma ka ƙi ka faɗa min.
Nan gidana ne. Ina da ikon dawowa lokacin da na ga dama. Kuma daga yau idan kika sake min irin wannan tambayar, sai na miki abin da baki taɓa zata ba.
Me na maka? Ka aiko min da dawa a matsayin abincin da zan ci. Ban ce komai ba, yanzu kuma ka bullo da halayen nan. Ka faɗa min abin da na yi.
Ɗan adam butulu. Dan na aiko miki da dawa shine zaki raina? Har kina ƙorafi? Me kike ci a gidanku? Kina cin abin da ya fi dawan ne? Daidai da kayan ɗaki ɗin nan ni ne miki, iyayenki sun miki ne? To dare yanzu na fara yi. Kin ji ko? A halin da ake ciki yanzu bana buƙatar ki. 'Yan matan da ke waje sun fi minki. Ina sauraron ka.
Zara'u ta kira ni kuma ta faɗa min magana game da al'amuranka. Faruk, waye shi ka juye ka zama haka? Ya za ka ɗauki dawa ka kai gidanka a matsayin abinci? Ka yi watsi da al'amuranta daga ita har 'yarta. Haba Faruk, idan wani abin tema sai ka sanar da ita. Kuma ta ce min ka ƙi ka faɗa mata in wani abin taimaka. Wannan gaskiya ka canja.
Ba komai, zan canja.
Ya fi dai. Ai bai dace ba.
Lalatacciya mara mutunci. Ashe baki da mutunci? Ke har kina da yancin ki je ki kai karata? Lokacin da ke shan wahalar ki a gidan nan, wa kika taɓa turowa ya zo gode min? Eh? Shine yanzu kike zuwa ki je ki babaɗa zancen gidana a waje ko? Har da yawa abokina waya. Shikenan, zan koya miki hankali. Mara mutunci. Gobe ba kya kuma. Ki sake zuwa ki je ki barbaɗa zance na a wani guri ki ci. Ki sake jin sirri na a waje. Fito.
Ina cikin tashin hankali, Fati. Gidana ya gama lalacewa gaba ɗaya. Kusan kullum sai Faruk ya duke ni. Amma na yi imani har ga Allah an mishi asiri ne don a raba mu.
Zai iya yiwuwa. Saboda kin san zamanin da muke ciki yanzu nan ba abin da ba za a iya yi ba. Da wanda kike zargi ne?
Maryam mana. Saboda tana fushin na ƙwace Faruk daga hannunta.
Yanzu a kike son ai?
So nake nema na fara shiga malamai. Amma kuma kin san babu halin yin hakan yanzu. Shi yasa nake so ke ki tsaya min. Ki nemo min malamin da zai min aikin.
Wannan ba matsala ba ne, sai dai fa kin san akwai buƙatar kuɗi sosai a hannunmu.
Na sani. Zan ɗibi wasu kaya a ɗakina in siyar. Don kin san Faruk baya shiga ɗakina, so ba zai sani ba. Haka zan ta sai da su sai mun ga inda abin nan ya nufa.
To, Allah ya sa mu dace.
Sabon yana son magana da kai a waje.
Waye kenan?
Alhaji Umar.
Yau idan mu ne, gobe za mu san gushewa.
Sunana Alhaji Umar Bawa. Ni mutumin Kiyawa ne da jihar Jigawa. Na ga wani gida da yake a kasuwa a hannun ofis. To gidan ya ban sha'awa. Shine nake so na siya.
A ina gidan yake?
A Sharaɗa Phase 2, Second Link.
Shikenan, ba damuwa, idan gidan ya yi maka zan yi haɗa ka da mutane sai a je a ga gidan.
Na fi so mu tafi tare da kai. Idan daga can ba zan dawo nan ba. Idan na ga cikin yamun ciniki za mu yi, na rubuta ma cek na yi gaba.
To shikenan, ba damuwa. Bari na. Je.
Ya mana.
Lafiya lau dai.
Ga wannan shine?
Shine. Lafiya?
Yau sati na 3 ban harba bindiga ba. Ina roƙonka da ka taimake ni ka ƙi bin umarni na domin na samu daman harba bindigan nan. Ba ni makullin motarka. Kaga wannan motar? Bi ni ciki.
Yau idan mu ne, gobe za mu zam gushewa. Duniya, wayo duniya,
Tsugunna.
duniya, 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 duniya.
Da ka san ko ni waye, to da baka yi min sata ba.
Baka san ko ni waye ba. Ni kaɗai ne na san kaina, na san ko ni waye. Wayan nan ma wayanda suke yi min aiki, su da kansu ba san ko ni waye ba. Kuma ba san asalina ba, ba san asalin sunana ba, ba san ma daga inda nake ba. Abinda kawai zaka iya sani game da ni shine ni ba sakare ba ne kamar yadda kai kake sakare. Koya mutum yake, ni ina ɗauka yana da wata illa. Saboda haka tunda na baka gadi, nake ta kula da duk wani motsinka. Lokacin da ka ɗauko mota ka kwashe kayanka domin barin gari, an sanar da ni. Ni kuma na san cewa ba mu yi da kai zaka tafi ba. Saboda haka na sa ake binka, ake sa maka idanu, kuma ake sanar da ni abin da kake ciki. Na san duk abin da ka mallaka, na san duk harkokin da kake yi, na san iya yawan kuɗin da kake da su a asusu a banki. Ka san me yasa na ƙyale ka? Saboda duk mutumin da ya satan min kuɗi, ƙyale shi nake yi, ya je ya fanta ma, ya yi duk yadda yake so, ya yi rayuwarsa yadda ya ga dama. Sai kuɗin sun gama ƙarewa kaf, sai in sa a kamo min shi, a kawo min shi, in kashe shi. Amma kai ba zan kashe ka ba, saboda da ka ɗebi kuɗina sai ka je ka alkinta min su, ka ci gaba da juya min su a maimakona. To saboda haka kaga yanzu lokaci yayi da zan karɓe duk abin da ka mallaka, domin nawa ne. Duk iya abin da ka mallaka, ko allura ba zan bar maka ba. Wannan ya sa kaga za ka ringa tunawa da ni idan ana labarin mutane masu kirki. Ka san Abubakar? To Abubakar abokinka ni yake yi wa aiki, ni na tura shi ke kula min da kai. Abin mamaki ya baka? To Fatima ma sakatariyarka, ni na shirya da ita da Abubakar yadda duk za su matse ka, ka yadda da su kusan juna, don su dinga kawo min labarin abin da kake ciki. Duk abin da ka ci da abin da ka sha su ne ladanka na juya min dukiyata da kai a baya. Saboda haka ko riga ba za ka fita daga cikin gidanka ba. Dama na riga na tura duk kayan da suke cikin gidanka an fitar min da su. Gidanka na Kaduna kuma dama matarka ta fita daga ciki.
Za ka sa hannu a nan cewar duk abin da ka mallaka za ka tattara, za ka yi transferin abin da duk ka mallaka na banki ya dawo cikin wannan account ɗin.
Kaga, dan Allah ka taimake ni ka roƙi Alhaji. Ko dan wani abu ne ya bar min, ko kuma a'a ya bar min kuɗin in ci gaba da juya mai. Dan kaji, dan Allah.
Alhaji ya gama da al'amuranka, ba za ka sake ganin shi ba har abada. Ni kuma nan da ka ganni ba ni da imani kuma mutunci bai ishe ni ba. Na baka minti 5 kacal ka sa min hannu ko in kashe ka.
Hajiya Hafsa. Ya aka yi? Yawwa Hafsat, mun gama magana da shi. Ya ce mini ya shirya komi, za a shigar da Faruk kotu gobe, kuma a Abuja. Ya tanadar miki da lauyoyin da za su tsaya miki. Zai sake ki dolensa, kuma za ki zaman ki a nan har ki samu miji ki aure. Kin ga kin tsira ma Faruk har abada.
Gaskiya Farida, na gode. Iyakacin abin da zan iya faɗa miki a kullum. Don kin baiwa rayuwa ta gudumawa da ba zan iya mantawa da ke ba. Zan yi ta addu'a Allah ya saka miki da alkhairi.
Kar ki damu, farin ciki na ne na ga kina cikin sabuwar rayuwa. Ki gode wa Allah. Kai, ka ci abinci? To ya.
Faruk, ina ka shiga ne? Tuntuni ina ta gwada wayarka ban samu ba. Wasu mugayen mutane sun zo su fitar da mu daga gidan nan, ko allura ba mu ɗauka ba.
Dan Allah gafar can. Duk ba ke kika jawo ba? Ba ke bace kike da farkaba da kika jawo mu wannan matsalar? Zaki zo cikin nan magana?
Faruk, me ya faru kake?
Eh?
Malam, ba ni kuɗi na.
Kai, ba za a bayar ba. Ka ɗau matakin da za ka ɗauka.
Malam, ake dukan ta.
Kai, an da ke ta ɗin. Na ruwanka da ita.
Bai kamata kana dukan mace ba.
Na ruwanka. Ina ruwanka.
Kai malam, ya ne?
Mata ta ce, da abin da gana ma zan mata, ina ruwanku?
Idan matar ka ce sai ka kashe ta?
Eh, an da ke ta. Kai kike, kai kana goyon bayan mace, ka san wace ce mace kuwa? To mace ba ta da wani gurbi na ta ga ta kashe mutum, ta gaji dukiyarsa. Saboda ka bani da ita kawai.
Amma da ya mana.
Shiga mana.